Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Mamaya na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Mamaya, littafi na ɗaya. Kai, idan ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku, wanda kuma shine na ƙarshe, ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafin Mamaya littafi na biyu ya ƙare ne a inda al'amarin Gimbiya Sharima kuwa, tunda aka tafi da su Yarima Riyanu Lasanu, sai hankalinta ya dugunzuma kuma baƙin ciki ya rufe ta, domin dole ce ta sa ta buƙaci a tafi da su kurkuku. Ba wani abu ba ne ya sa Gimbiya Sharima ta yi ƙaryar cewa ba ta sami juna biyu ba, sai domin ta san cewa da zarar ta furta ta samu juna biyun, sarki zai sa a kashe su Yarima tunda buƙatarsa ta biya. Bisa haka ne ta yi wannan hikima, ta ce a kai su kurkukun kafin a yi tunanin irin kisan da ya kamata a yi musu. Yanzu inda matsalar take shine, ta yaya kuma za ta tserar da rayuwar su Yarima, tunda ta ɗauki alkawarin cewa za ta tsara lafiyarsu da rayuwar tasu? Sannan kuma ya za ta yi da tsananin so da begen Yarima Riyanu Lasanu wanda ke addabarta dare da rana a cikin zuciyarta? To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Mamaya, littafi na uku kuma na ƙarshe. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da su Ma'aruf suka kama hanya suka tafi cikin birnin Nurul Jalis, sai da suka yi ta tafiyar rabin sa'a sannan suka iso ƙofar gari. Ko da zuwansu, sai masu gadi suka ga Ma'aruf ne tare da baƙin mutum biyu, sai suka yi sauri suka buɗe masa ƙofa saboda sanin muhimmancinsa a wajen sarki. Kai tsaye Ma'aruf ya wuce da su Sarki Ubaidu zuwa gidansa. Duk inda ya wuce sai kaga mutane na durƙusawa suna gaishe shi cikin ladabi, saboda kasancewarsa mashahuran attajiri a birnin kuma makusanci ga Sarki Kazib. Lokacin da su Ma'aruf suka iso gida, sai suka zauna suka huta. Wata kuyanga ta kawo musu abinci da ruwa suka kimtsa. A lokacin da kuyangar ta shigo ɗakin da su Sarki Ubaidu suke ciki, sai ta iske su sun rufe fuskokinsu da rawani, idanunsu kaɗai ake gani. Amma kafin ta shigo ciki, ta ji muryar da ta zamo ba baƙuwa a wajenta ba. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan. Ko shakka babu, ita dai wannan kuyanga ta shaida muryar da ta ji, kuma murya ce ta sanannen mutum a birnin Nurul Jalis, amma kuma ta kasa tuno ko ta wane ne mai irin wannan murya. Lokacin da Ma'aruf ya shigo da baƙin nasa, sai ya dubi kuyangar ya ce da ita, "Yau fa ina da manyan baƙi a gidan nan, saboda haka ina son ki je ki shirya abinci na musamman." Cikin rawar jiki kuyanga Amilat ta je ta shirya abinci ta kawo musu. Bayan kuyanga ta fito daga cikin turakar Ma'aruf, sai ta kasa samun sukuni, ta shiga tunani, zulumi da sake-saken zuci. A ƙarshe dai sai ta yanke hukuncin cewa duk yadda za ta yi sai ta koma asirance ta gano kowane ne wannan bako mai sananniyar muryar da ta ji. Bayan Ma'aruf, Sarki Ubaidu da Badi'atu sun ci sun sha, sai Ma'aruf ya ga idanun Sarki Ubaidu sun ciko da ƙwalla har hawaye na zuba. Cikin matuƙar mamaki da damuwa Ma'aruf ya dube shi ya ce, "Ya shugabana, ina dalilin zubar da wannan hawaye naka?" Ubaidu ya yi ajiyar zuciya sannan ya sa hannu ya share hawayensa ya ce, "Ya kai Ma'aruf, ka yi sani cewa hawayena ya fara zuba tun sa'ad da muka shigo cikin nan, kuma ba komai bane ya haddasa hakan ba face tunanin takaicin da ke cikin zuciyata. Bisa yadda na tuno da yadda rayuwar birni na take a da, wato jama'a Suna bautar Allah bisa tsoronsa da kare dokokinsa, saɓanin yanzu da muka shigo na ga ana ta yin shirka da munanan ayyuka na sabon Allah. Hakika tsoho Kasif ya cuce ni kuma ya ci amanar Allah da addini. Lallai amanar Allah ba za ta ƙyale shi ba. Sada Sarki Ubaidu ya zo nan a zancensa, sai jikin Ma'aruf da na Badi'atu ya yi sanyi. Nan take ita ma Badi'atu ta fashe da kuka tana mai cewa, hakika Kazib ya jefa rayuwarmu a cikin mugun kunci da baƙin ciki, tun daga shi muna ji muna gani zama ya gagare mu a mahaifarmu, sai dai mu dinga ɓuya. Ni babban tashin hankali na ma a yanzu shine rashin sanin halin da Yarima ke ciki. Tun da ya tafi jaddada addini ga waɗannan manyan ƙasashe uku, har yau ba mu sake jin ɗuriyarsa ba. Wataƙila ya sami nasara, wataƙila kuma maƙiya sun hallaka shi. Da ji wannan batu sai Sarki Ubaidu ya kama kafaɗun Badi'atu ya riƙe, suka fuskanci juna sosai, sannan ya ce, ya ke matata, ki kwantar da hankalinki, ki sani cewa da izinin Allah Yarima na nan a cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same shi, domin tun da ya bar gida ban taɓa jin wani abu a jikina ba wanda ke mini nuni da cewa yana cikin wata matsala. Hakanan ban taɓa yin wani mugun mafarki a bisa kansa ba. Babu abin da ya kamace mu face addu'a akan Allah ya warware mana duk wannan matsaloli, ma'ana Allah ya dawo mana da Yarima lafiya kuma ya dawo mana da wannan birni namu hannunmu. Badi'atu da Ma'aruf suka amsa da amin. Ma'aruf ya leƙa waje ta cikin ƙofar tagar ɗakin, sannan ya dubi Sarki Ubaidu ya ce, ya shugabana, lokacin sallah, saboda haka ina ganin sai mu yi himma. Ubaidu ya yi murmushe ce, dama kuwa muna da alwala. Nan take suka miƙe tsaye suka tada sallah. Badi'atu ta tsaya a bayansu suka yi jam'i. A daidai wannan lokaci ne kuyanga Amilat ta lallaɓo a hankali tana tafiyar sanda ta leƙo ɗakin ta cikin taga. Kwatsam sai ta hango tsohon sarkinsu wato Ubaidu tare da matarsa Badi'atu da attajiri Ma'aruf suna sallah. Nan take kuyanga Amilat ta firgice ta juya da sauri ta fice daga cikin gidan gaba ɗaya. Kai tsaye Amilat ta nufi gidan Sarki Kazib, tana tafe tana sassarfa saboda sauri da zumuɗin ta je ta kai munafunci. Amilat na isa fada kuwa ta iske Sarki Kazib tare da dukkan fadawa a zaune ana tafiyar da harkokin mulki cikin shagala da baɗala kamar yadda suka saba yi kullum. Domin a wannan lokaci waɗansu kyawun 'yan mata ne cikin muguwar shiga mai bayyana tsirecinsu ke ta tiƙar rawa a gaban Sarki Kazib, makaɗa na ta buga ganguna. Da shigowar kuyanga Amilat cikin fadar sai ta faɗi gaban sarki, nan take kuwa Sarki Kazib ya ɗaga hannunsa guda sama sai masu kiɗa suka daina. Matan da ke yin rawa ma suka koma gefe ɗaya suka ƙame kamar gumaka. Ko daga haka sai Amilat ta kwashi gaisuwa sannan ta ce, ya shugabana, kai sani cewa ni kuyanga ce a gidan attajiri Ma'aruf. Don haka na zo maka da wani labari dangane da shi na ban alajabi. Ko da ji wannan batu sai Sarki Kazib ya cika da tsananin mamaki, nan take ya sallami sauran jama'ar da ke fadar. Ya rage daga shi sai manyan fadawansa na hannun dama. Sannan ya rage daga shi sai manyan fadawansa na hannun dama, sannan ya dubi kuyanga Amilat cikin natsuwa ya ce, maza ki faɗi abin da ke tafe da ke, ina sauraro. Kuyanga Amilat ta yi gyaran murya sannan ta ce, ya shugabana, kai sanin cewa attajiri Ma'aruf ba masoyinka ba ne, tabbas ya cika munafuki. Domin yau ɗin nan ya zo gidana tare da waɗansu baƙi guda biyu, mace da namiji, waɗanda fuskokinsu a rufe suke. Bayan ya kai su zuwa cikin turakarsa sai umarce ni da na kai musu abinci. Kafin na gama kammala aikin ne na jiyo muryar baƙon namijin. Nan take na shaida muryar a matsayin sananniya ga kunnuwana, amma sai na kasa gane ko muryar waye. Al'amarin da ya sosa zuciyata kenan, na kasa samun sukuni. Bisa wannan dalili ne na yi ta tafiyar sandan, na je har bakin turakar mai gidan nawa. Ina leƙe ta cikin ƙofar taga sai na hango attajiri Ma'aruf tare da tsohon sarkinmu wato Sarki Ubaidu da matarsa Badi'atu suna ibada irin tasu ta ma'abuta addinin Musulunci. Ko da Amilat ta zo nan a zancenta sai idanun kowa da ke wajen ya zazzaro. Sarki Kazib ya miƙe zumbur a fusace ya dubi waɗansu dakaru da ke tsaye a gefe guda ya ce, maza ku ruga zuwa gidan attajiri Ma'aruf. Da zarar ku riske shi ku yi masa laga-laga shi da bakin nasa, sannan ku kawo mini sunan a galabaice. Kafin Sarki Kazib ya gama rufe bakinsa, tuni waɗannan dakaru su 20 sun ruga zuwa wajen fadar. Sarki Kazib ya dubi kuyanga Amilat cikin murmushi ya ce, ke kuma koma can gefe ɗaya ki zauna, idan har labarin da kika zo mini da shi ya kasance gaskiya zan ‘yanta ki na maishe ki ɗaya daga cikin matan aurena.
Kurjin haka sai kuyanga Amilat ta cika da tsananin farin ciki tamkar wadda aka bai wa sarauta. A can gidan attajiri Ma'aruf kuwa, bayan sun idar da sallah suna shafa addu'a sai suka shiga hira. Ma'aruf ya dube su ce, "Insha Allah gobe da sassafe za ku yi shiri na raka ku har zuwa can birnin Sarki Yazid domin mu riski su Yarima a can." Kurji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Ubaidu da Badi'atu suka shiga yi wa Ma'aruf godiya. Ma'aruf ya miƙe tsaye ce, "Ni zan je na yi wanka na kwanta na huta, saboda haka kuma sai ku huta kafin an jima na dawo mu ci gaba da hira." Ubaidu ya murmushe ce, "Wannan ai ba laifi. Hakika babu abin da za mu ce da kai face Allah ya saka maka da alherinsa." Maruf ya ce amin. Sannan suka buɗe ƙofa ya fita. Fitarsa ke da wuya sai ya janyo ƙofar ɗakin ya rufe. Sannan ya ƙwala wa kuyanga Amilat kira da nufin ya umarce ta da ta je ta kai masa ruwa kewaye. Bisa mamaki sai Maruf ya ji shiru, Amilat bata amsa kira ba. Ya sake kiran sunanta har sau biyu amma bai ji ta amsa ba. Nan take jikinsa ya bashi cewa lallai ba lafiya ba. Har ya juya zai koma cikin wajen su Sarki Ubaidu sai ya ji an shigo cikin gidan nasa a guje. Ko da ya waigo sai ya arba da dakaru kimanin mutum 20 sun shigo a fusace riƙe da kulaki. Kafin ya yi wani yunƙuri tuni sun kwashe shi. Kafin ya yi wani yunƙuri tuni sun kewaye shi. Ɗaya daga cikin dakarun ya dube shi ce, "Ya kai munafukin sarki, kai sani cewa wannan ziyara ce ta mamaya muka kawo maka domin labari ya riski sarki cewa ka ɓoye abokan gabarsa a cikin gidanka. Maza ka nuna mana inda ka ɓoye su kafin mu fara zartar da hukunci a kanka." Kurjin wannan batu sai Ma'aruf ya yi murmushi ce, "Ai bai kamata ku tsaya yi mini tambaya ba, kawai ku yi binciken ku da zartar da hukunci." Da jin haka sai dakarun suka rarrabu suka shiga ko'ina a gidan suna bincike. Tsawon lokaci ba su ga kowa ba sai suka fito. Dama an bar mutum biyar tsare da Ma'aruf waɗanda suka yi bincikensa, sannan da sauran 'yan uwansu waɗanda suka yi binciken suka sanar da sauran 'yan uwansu cewa babu kowa a cikin gidan nan. Alamar da ya ba su mamaki kenan, shi kansa Ma'aruf sai ya cika da tsananin mamaki a cikin zuciyarsa domin kuwa ya tabbatar da cewa Sarki Ubaidu da matarsa Badi'atu na nan a cikin turakarsa. To ya aka yi ba su gansu ba? Nan fa idanun dakaru ya zazzaro suka yi tsuru-tsuru suka rasa abin da za su yi. Maruf ya sake yin musu murmushi a karo na biyu sannan ya ce, "Ku koma ku gaya wa sarki cewa kuyanga ta Amilat da ta zo masa da wannan labari shar ta yi mini, ba don komai ba sai domin na ƙi na biya mata wata buƙata. Ku sanar da shi cewa ni ma ga nan tafi yanzu izuwa fadar." Ba tare da gardamar komai ba kuwa dakarun suka juya suka fice daga cikin gidan jikinsu a sanye. Sai da Maruf ya tabbatar da cewa sun yi nisa da tafiya sannan ya leko cikin ɗakin. Take kuwa ya yi arba da su Sarki Ubaidu. Cikin hanzari ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga ya je gare su ya ce, "Ya aka yi dakaru suka shigo ba su gan ku ba?" Ko da ji wannan tambaya sai Ubaidu ya murmushi ce, "Ai Allah ne ya makantar da waɗannan dakaru ya hana su ikon ganinmu bisa addu'ar da muka yi ta yi irin wacce na baiwa ɗana Yarima." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Ma'aruf ya ce, "Hakika godiya ta tabbata ga Ubangijin gaskiya wanda ke tsirar da bayansa a yayin da masifa ta tunkaro su. Yanzu abin da nake so da ku shine ku bar cikin garin nan ku ci gaba da tafiya kuna masu ci gaba da karanta wannan addu'a. Ni kuma zan tafi zuwa gidan sarki domin na janye hankalinsa daga kanmu. In ya so idan na dawo na yi shiri cikin dare na ɗebo mana isasshen guzuri na sulale na biyu bayan ku. Ina son ku jira ni a can ƙarƙashin tsaunin Hamarul da ke can dajin farko na ƙarshen gari." Sa da Sarki Ubaidu da Badi'atu suka ji wannan batu sai suka cika da murna suka sake yi wa Ma'aruf godiya da fatan Allah ya masa kyakkyawar sakayya kuma ya bashi nasara bisa abin da zai yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, Sarki Ubaidu da Badi'atu suka fice daga cikin gidan Ma'aruf suka nufi hanyar da za ta kai su can ƙarshen gari suna tafe suna ta addu'a. Ai kuwa sai suka ga suna ta gifta mutane amma babu wanda ya gansu bare ma ya tanka musu. Al'amarin attajiri Ma'aruf kuwa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.